Ƙasar. Masanin tsaro wato Alkasim Baba Liman ya ce babu mamaki a game da waɗannan hare-hare, musamman lura da yanayin da ake ciki a yankin. Gadai abin da yake cewa.
Dangance da wannan hari da ɗiyan ta'adda suka kai ma jami'anmu waɗanda ke gadi a bututun mai na Benin karo na farko, to wannan gaskiya mu ga nazarinmu sai mu ce kamar akwai wata 'yan ƙasa ciki. Har yau zargin da muke yi ne yake tabbata. Wannan jami'an namu wanda ke Benin, saboda muna da tsama da Benin, muna takun saƙa saboda mun ƙi sojawanmu masu riƙe da ƙasa sun ƙi buɗe hanya saboda dalilansu na tsaro. Kuma duk ƙasar da ta maka barazana, ka san tashin farin dole ne mu ɗauki matakai. Bayan haka kuma akwai Faransa wadda yake kowa ya sani mun raba gari da ita, jami'anmu waɗanda suke tsaron ƙasa sun raba gari da ita. Kenan mu a nazarin mu wannan hari da aka kai mana, a gaskiya akwai wata ɗan ƙasa cikin shi suke neman dole sai sun sa ƙasar mu ta shiga matsala. Sai mu yi roƙon Allah Ubangiji Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, Allah ya tsare ƙasar mu, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Kalaman Alkasim Baba Liman, masanin tsaro a Nijar. Alkalin kotun yaƙi da rashawa da kuma ayyukan ta'addanci a jamhuriyar Benin ya bayar da umarnin ci gaba da tsare 'yan asalin ƙasar Nijar su uku, ciki har da mataimakiyar shugaban kamfanin WAPCO da ke kula da bututun mai da ya haɗa ƙasashen biyu. Kimanin mako ɗaya daga ya gabata ne jami'an tsaro a birnin Sèmè-Podji kusa da birnin Cotonou suka cafke 'yan ƙasar ta Nijar su biyar bisa zargin cewa sun shiga harabar cibiyar loda ɗanyen mai ba a kan ka'ida ba. Kuma bayan gabatar da su a gaban kotu jiya Alhamis, alƙalin ya saki biyu daga cikin mutanen, yadda ya bayar da umarnin tsare sauran tare da bayyana ranar Litinin mai zuwa 17 ga wannan wata domin yi musu shari'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barka da warhaka daga naku na yau da kullum dan uwanku mai son zama lafiya, Peace Ambassador. Ai uwa, wannan bidiyon yau ina yin ta ne saboda in tunatar mana abu ɗaya zuwa biyu. Ɗaya zuwa biyu. Na farko, ya kamata ku san cewa ba mu da abin da ya fiye mana Nijar. Ba mu da shi. Na biyu, Nijar ƙasa ce wadda kowa duk duniya ta shaide mu da haɗin kai. ‘Yan uwa, kira na a yau shine muna cikin wani lokaci na gwagwarmaya, wani lokacin da za ku ga cewa abubuwa na tsada a rayuwa. ‘Yan uwa, kada ku ɗauka cewa nan ne kaɗai a Nijar, a'a. Wannan wani abu ne wanda ya gama duniya, kamar da ake kira ruwan dare gama duniya. Duk wani abu da muke na muna rayuwa akan shi, wannan abin ko ina ne a duniya. Kira na nan shine mu ci gaba da haƙuri. Allah da kanshi ke faɗa: fa inna ma al'usri yusra, inna ma al'usri yusra. Insha Allah ta'ala, bayan matsi, in Allah ya so ya yarda, za a samu buɗi. Kirana a nan shine na biyu, kada mu yarda wa'ansu mutane su zo su yi wasa da mu, su sa mana wa'ansu aƙidu, musamman na ɗaukan makamai a game da ƙasanmu. Ba mu da abin da ya wuce mana Nijar, ba mu da abin da ya hiye mana ƙasarmu, babu abin da wannan ƙasar ba ta ba mu ba. Da haka ina kira ga 'yan Nijar, kada wani ya ruɗe ku ya ce muku zo ku ɗauki makamai ku wannan mutumin zai zo muku haka, ku ce mishi ya koma can ƙasar shi. Ba ku da abin da ya fiye muku ƙasar ku. Nijar uwanmu guda, ubanmu guda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwana, ina ma fata alkhairi, kuma ina yin ka muna cikin gwagwarmaya guda mu da kai. To amma ina son in sha hankalin dan uwana. Kakin ka hito ka yanke hukunci, sai ka san a'a, sai na ta hiddo rahoto da cewa haka nan. A'a, Télé Nationale za ta hiddo wannan rahoto ta ce haka nan ko kaka ne. Ba ka yanke hukunci abin da baka sani ba. Abin da baka sani ba, wannan journal wadda ta rubuto da wannan magana wanda kake karantawa, ita ce ake ce ma Bene Web TV. Bene Web TV ta Benin ce. Kuma sannan abin da baka sani ba, bari in faɗa ma. Patrice Talon ya game da activist 'yan gwagwarmaya kamar irin mu haka wanda suke Benenuwa ne, ya ba su kuɗaɗai domin su yaɗa abubuwan da ake iya a birjaye ma wannan mulki na CNSP, domin a juya musu baya. Ba kai kaɗai ne ba, ɗan uwana. Na ga waɗansu 'yan gwagwarmaya da dama sun hito suna taima CNSP raddi, amma ku sani da cewa kuna cikin kuskure. Na ɗai, CNSP wartar zaka bisa mulki, duk abin da za ta yi ba ta yi na ido ruhe kamar yadda CNSP duk yarjejeniya da za ta yi da ƙasa sai an wano a la Télé Nationale ta ƙasa an gani, sai an haɗi kowa ya gani, officiel, labari officiel.
Abin da baka sani ba, ɗan uwana, to bari in lurar da kai. France tana kashe wajen 273 millions d'euros da RFI, TV5, France 24 domin a yi ma France farfaganda. Na ɗai, wannan wanda ya riga ya rubuto shi ita ce RFI, tun shekaran jiya mun ka gani shi. Domin France babu irin abin da ba ta yi ta ga jeunesse nigérienne ta juya ma CNSP baya. Dan uwana, kana cikin kuskure. Duk wanda a cikin ya ga journal ta wata ƙasa ko ya gani saman Facebook ya to ya yada ya yi raddi ga CNSP, to wannan mutum yana cikin kuskure. Dan uwana, ka sani da cewa Niger tana da makiya ciki da waje, surtout shugabannin Benin makiya ne ga Niger. Shugabannin France da sauran ƙasashe su Amerika makiya ne ga ƙasar mu ta Niger. Ku bar yanke hukuncin da ba ku san da shi ba. Wannan magana da ka yi, akwai wasu 'yan gwagwarmayan da muka ga su yi ta, amma kuna cikin kuskure ku duka. CNSP ba irin mulkin demokarasi ne ba da suke canye kuɗin su su yi wa ga dama, ba sai an hito an gwada mutane ba. Wannan labaru da aka faɗi, ba gane shi ba bisa Télé Nationale ta ƙasa, ba gane shi bisa ga journal officiel wadda ake cewa ta Niger ce ta rubuta shi, ba ga CNSP ne ta zamna da wa'annan Faransawa ba ta ce za ta yi wannan abu. Farfaganda ne na Turawa, farfaganda ne na maƙiyan Niger. Amma ɗan uwana, ina son duk abin da za ka yi, ka yi shi bisa ƙa'ida, ka yi shi bisa ga in ka ga CNSP ta rubuta shi, ka yi shi da in ka ga Télé Nationale ce ta ƙasa ta yi shi. Duk masu irin wannan fanni, ina fatan ku yi taka tsantsan, saboda Niger tana cikin idanun duniya. Nan zan ja hankalin 'yan uwana wanda muke bisa hanyar gwagwarmaya. Na ga waɗansu kamar sun fara rudewa, suna ganin journaux wanda France take rubuta sai suna aiki da shi domin su desustain wannan mulki na CNSP. To 'yan uwana, kuna cikin kuskure. Wannan RFI tun lokacin da aka juyin mulki wata 3 zuwa wata 4 ta taɓa rubutuwa da cewa Niger za ta koma, autorité nigérienne za su koma aiki Orano ta da France. Wanda wannan duk dan 'yan ƙasa su hito su juya ma wannan mulki na CNSP baya. Sannan na ga jiya ma wata journal wadda ake ce ma Benin Web TV ta ruwaito wannan magana. To wallahi mu yi taka tsantsan, 'yan uwana. Kowa ya gani vis-à-vis lokacin da Patrice Talon ya ce ku taho domin su yaɗa mai farfaganda domin ɓanna ga Nijar. Kuma kowa san da, bari in ba ku sani, bari in faɗa muku ba. Ƙasar Birtaniya tana kashe 600 millions d'euros, miliyon 600 na euro ga BBC World. France tana kashewa 273 millions d'euros ga RFI, ga TV5 Monde, ga France 24. Alain Foka shi yana hiddo wannan labari officiel. Ku shiga cikin page ɗin Alain Foka, za ku ga wannan. Alain Foka shine hiddo wannan, kuma Alain Foka ba wanda ke sanin France. Tunda ya zama aiki cikin RFI, ya yi shekaru cikin RFI shina ba France gudunmawa. To shi ya hiddo wannan rahoto. Ku shiga ciki za ku gani. 'Yan uwana, sha hankalin da muke muna. Wallahi ba duk labari za mu gani ba mu tsinto shi mu zaka mu yi ma CNSP raddi. Na ɗai, CNSP turar ta hau mulki, duk abin da take ba ɓoye take yi ne ba. Da CNSP za ta hiddo wannan magana ta yarjejeniya ta Orano, za ku ganin shi a la télé RTN, a la radio, duka za ku gane shi ga journal officiel ta Niger. Sannan na in kun ga wannan, sai mu hito mu ce lalle nan kun yi kuskure CNSP. Amma abin da ba ku gani ba, ku bar yaɗa shi. Yawanci wannan shine ake ce ma keken bera. France tana yin duk wadda ta ga dama domin ta ga ayi déstabilisant ƙasar mu ta Niger. Sannan ku sani Niger tana da makiya, activist ma akwai makiya da dama wanda suke ba 'yan Niger ne ba, domin su ga ayi déstabilisant ƙasar Niger. Muna da su cikin ƙasar Niger, muna da su wajen Niger, muna da su ƙasashe da dama kamar su America, les pays occidentaux sun samu ƙasashen mu na AES idanu domin su ga ayi déstabilisant su. Wallahi 'yan uwana, sha hankalin da zane muna. Ba duk journal za mu gani mu hito mu yi raddi bisa ga CNSP ba. Idan ka ga journal ta France ce ta hiddo labari, to ka shigo cikin Niger sai ka dibi labaru duka ga sunan saman Facebook kana iya gani, ka shiga page na Niger ka gani wannan labari officiel ne ko ƙarya ne. Idan ka ga gaskiya ne, sai ka hito ka yada zaman ka na ɗan gwagwarmaya, saboda wannan gwagwarmaya da muke yi, Tchiani bai samu ba, Tchiani bai kire mu yace mu yi mai gwagwarmaya ba. Muna yi ne dan ƙasar mu ta Niger, domin dan mu, dan 'yan bayan mu.
Amma kira na gare ku masu irin wannan abubuwa, wallahi kuna cikin kuskure. CNSP ba ta taɓa yin abu ido ruhe ba. CNSP ba taɓa yin abu ɗan Nijar bai san da shi ba. Ba kamar siyasa baya ce ta shuɗe ba. Dan ku ƴan uwana, wannan jan hankali ne gare ku. Allah ya sa ku gane, ba duk abu RFI za ta hiddowa ba, ko Radio France ko BBC, ku yi aiki da wannan abu ku ce gaskiya ne. Idan kuna yin ku haka nan, kuna cikin kuskure. Idan kuna yin haka nan, to za ku iya juya ma CNSP baya. Kusan da kuma ba CNSP muka yi ma ba, Nijar ce muke yi ma, saboda Nijar ita ce uwanmu, ita ce ubanmu. Nijar tana da alhaki ga bisa duk ɗan Nijar, haka mu ma muna da alhaki bisa gare ta. Muna bayan CNSP 100%, muna ba su gudunmawa, amma in su yi kuskure kuma muna hitowa mu haɗu kuskure. Wannan shine ake cema digne fils, shine ake cema masoyi ga ƙasa, ɗan ƙasa na gari kenan. Wannan jan hankali ne ga 'yan uwana wanda suke harakar wannan harakar gwagwarmaya. Ku yi taka tsantsan da ganin rahoto ku cinto shi ba Nijar ta bada shi ba, ku zo ku yi ma CNSP raddi. Wannan kuna cikin kuskure, 'yan uwana.
Assalamu alaikum. Kun tashi lafiya? Ya kuke a gari, ya harkoki da waina? Masha Allah, ina gaida kowa da kowa, ina gaida duka masoyana akan TikTok, ina gaida duka masoyan Nijar akan TikTok. Masha Allah. Da sahin ga magana da nake so in yi, magana ce zuwa CNSP. Magana ce zuwa CNSP. Ban tabbata kowa an gwada ma CNSP rishin raidan da abin da sun kai, sai dai wanga zuwa. CNSP, zuwa wanga abin da kuka son ku yi, ban maraida da shi, bai yi mana ba, bai gyaran mu. CNSP, mun ga abin da kun ka yi tare da France. Kun ka dai shi zan France. Ba ku shirya da France. Har zama yau France tana biyar ta yi déstabilising kin Niger. Amma wuri guda na abba mu gane kuma. Orano ta yi annoncing kin elle va reprendre ses entreprises wuraren inda uranium shike da yawa. Can na za ta yi annoncing za ta fara aiki wannan wuri. Alors que mun ce ba mu son Faransawa. Alors que mun ce ba mu yarda da Faransawa ba. Alors que mun ce incin kanmu na muke so. Alors que mun ce su hitan mana kasanmu. Sojawa sun hitan mana kasanmu. Pourquoi la société Orano ita da kanta ba a dibita a Niger? Pourquoi société Orano tana son ta dawo? Ba suna son ka ce sun bar aiki. Lokacin da an kai kurta, Macron da kai ne ya hana musu aiki. Yasa sun ka tafi France. Dan me yanzu suku a nan sun su dawo Niger su har exploiting kin har uranium kin? Depuis 1945, yau shekara nawa Orano na exploiting kin uranium kin mu? Menene France ta yi mana a Niger? Ba mu da hayya ƙwarai. Hayya ma mai zuwa Areva ma babu. Ba mu da hayoyi. Duk kasusuwa da za ka zo akwai autoroute. Mai Niger muna da girma, ba mu da wani abu. Niger kawai za ka zo ka ga ƙasar da ba ta da autoroute, sai dai ka ga ɗan hayya guda wadda motoci wanda suka yi gaba su biya, wanda suka dawo ita ta za su biyo. Amma duk ƙasar da ka zo, karmin komin karamcin ta akwai autoroute. Mu ba mu da autoroute. Faransawa babu inda ba sa métro, nice métro, train cikin Afirka da sun kai coloniser Niger ba a samu na train ba. Abubuwa da yawa Niger ba a taba samu na ba. Kuma ba laihin Faransawa na ba, laihin ku ne ku jagorori wanda sun kai mulkin Niger depuis 1960, tun ga Diori Hamani har zuwa Général Seyni Kountché. Haka yau kasa duka laihin ku ne. Parce que duka wanda ya zaka ta kai ne na shi kai, ba ta population ba, ba ta kasa na shi kai. Pourquoi nous on n'est pas d'accord? Mu dai blogueur wanda a bisa TikTok muna kariya Niger, muna kariya duka abin da ka gyaran Niger. Mun ce ba mu raida ba, on n'est pas d'accord. Orano ba mu so su dawo Niger su yi reprendre kin aikin su. Ku tafi ku yi signer accord avec la Chine, ko ku yi signer accord avec Tajikistan, ko abin ga N, ko Iran, ko Rasha, ko Turkey, ko wata kasa dai wadda za ta saka ta yi respect kin Nigerian. Mu sai da uranium kin mu, mu samu wadda yan kasa suka samu, a ba su pourcentage kin su. Pourquoi c'est même France qui va revenir? Par fini ma za ku maido mana masu jan France. Pourquoi? On n'est pas d'accord, hein? Ba mu raida ba. Da ku yi sake kuɗin ku kawo mana Orano cikin Niger, ko ku maido mana Orano, ko dai suna cikin Niger. C'est pas normal. C'est la première fois on dit qu'on n'est pas d'accord. Dukkan mu muka ce on n'est pas d'accord. Assalamu alaikum.
Wannan sako yana da muhimmanci, kuma muna da buƙata a ce malamai sun shiga cikin wannan sako, su shiga cikin wannan al'amari. Lalle sai an dawo da sabo alƙunut. Lalle wa har yanzu da sauran rina a kaba. Wannan matsiyatan Turawan Faransa ba su bar mu ba.
Suna nan kuma suna wani kamun kafa, suna nan kuma suna wani tako, suna wani salo, suna son sai sun dawo. Wa'anda ke ciki ma, wa'anda ba su yi da kwashe kayan su ba, wai kuma wasu suna son su dawo, wa'anda suka taima ana son su dawo. Ba mu yarda da wannan ba, ba mu yarda ba. Orana, Orani ko Orana, wannan kamfani ne na Faransa wanda ke tono uranium, wanda da shine Areva. Faransa bayan ta gama cutar mu, ta gama sata, ta gama kashe mu, aka koma aka maida shi wani Orana, Orana buro uba. Kuma yanzu an tsaye da wannan kamfani, an ce mun yanke alaka da su. Uranium namu ne ko kai in dai Faransa ce za ta zo ta ci gaba da tono shi, a bar dan banza ma ka a tono, a bar shi kawai ka a tono. Ban ga abin da yake amfanin da mu shi ba. Wani amfani muka ci na uranium, banda ma yan uwanmu da ke ta lalacewa, cuta na kama su, ƙasa na ta lalacewa, tana bushewa, gaban zagayoyi sai cuta ake bar mu. In dai Faransa ce za ta ci gaba da tono uranium nan, to kar ma ta zo, kar a tono shi, a bar shi. Dan haka ban mu yarda ba. Wannan gidajen jaridu ga su nan, ba ɗaya ba biyu ba sun kawo labari wai Faransa tana nan tana ƙoƙari, wai ta yarda yanzu tana kamun kafa da CNSP a yi gyara, wai za a canza alaka irin waccan wadda aka yi yanzu ba irin ta za a yi ba, a sake wata yarjejeniya, yanzu su zo su ci gaba da tono uranium, za a sake sabon salo. Wato sun yarda ma can sun cuce mu. Can wancan mulkin na baya da wa'ancan shugabannin suka ce da muka ce ana cutar mu, ba ta suke ƙarya ce ba, ba ce mu duniya suke ba su cutar mu ba. Yanzu ne da muka ce, da muka kore su, muka ce sun yi ta su bar ƙasar su, yanzu ne suka dawo suka ce sun cuce mu. To su biya cutar da suka yi wacce wadda ta wuce. Wato yanzu sun nuna mu ba mu san abin da muke ba. Tun da Emmanuel Macron ya zo Gabon yana bada wani message, ya yarda yanzu a sake wata sabuwar alaka da Afirka. Na san message in ƙarya ce, ba Gabon yake ba, Niger yake hari. To ga wasu nan, ban mu yarda da wannan alaka ba, ban mu yarda da ita ba. Maganar wani négocier ko wata diplomasiya da Faransa da Niger, ba ma goyon bayanta, ba ma tare da ita, ban mu yarda ba. Yo, wace aka yi kenan? To har yanzu akwai sauran rana aka ba. Wallahi 'yan Niger sai kun tashi sai da addu'a. Sai wannan al'amari wadda mun ji kishin kishin ba za mu kyalewa ba. Shi yasa kuka ga da mun ji kyas sai mu gaya muku ba za mu yarda ba. Yo, shi yasa aka aje uranium min aka kibarin Rasha ta tono, an kiba wani. Ashe Faransa tana nan tana wani tako, tana wani muna wuce, dole sai ta dawo ta zo ta tono. Eh, wannan ai wani sabon salo ne. Ba ma goyon bayan wannan alaka, ban mu yarda ba. Faransa zancen ta dawo ta ce wani uranium za ta sake sabon alaka, ba ma ƙauna, ba ma goyon baya. Kuma za a tashi da sabo alkulut. Alkulut nan gaba yanzu a yi ta shekara za a yi, da wanda ya maido su, da wanda ke ciki, da wanda ke goyon bayan su, wallahi duka tabiya da su. Kuma wallahi addu'a gaskiya ne. Dan haka wannan kira ne ga dai 'yan ƙasa baki ɗaya, ku ba mu goyon baya. Harka ta alaka da mu da Faransa ba ma kamnarta, kuma dukkan ku kun yarda ba gaskiya bane. To duk wanda ya maido ta ba ma.